Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamal ne kashi na 15. Jibi za a kai lefen. Tabbatsatsen gidan sa wanda yake nan cikin Zaria to kusa da Kalla Transformer. Gida ne da ke shere ne ya haɗu babu ƙarya. An gama fenti ɗin ruwan toka da fari. Wai gidan ya haɗu ba ƙarya. Swimming pool a gefen dama, gabaki ɗaya gidan ɗauke ki da shuka flowers mai ƙawatarwa iri-iri masu ba da wani irin launin ƙamshi na musamman. Ga wani tafkeken lambu, ga rumfar shan iska gefe, ta ajiye motoci, sai ɗakin mai gadi da na mai ba shuka ruwa suna haɗe da wanda zai rinƙa wankin kaya. Ya tanadi duk masu masa aiki, saura masu girkin su da na ma'aikatan gidan kawai ya rage. Gidan Kamal duk wanda ya masa kallo ɗaya sai ya sake. Misalin ƙarfe 3 na yamma, Kamal ne zaune cikin haɗaɗɗen ofis ɗinsa na kamfani. Saman wata lintsumemiyar kujera sanye yake da tirikwata da rigarsa iri ɗaya ruwan kwai sun masa mugun kyawu, sai wani sassanyen ƙamshi ke tashi a jikinsa. Gashin kansa iska na kaɗa, farin glass manne kan kyakkyawar fuskarsa mai ɗauke da saje wanda ya zagaye fuskar. Haɗe da 'yar ƙasumba, hakan ba ƙaramin kyawu yayi ba. Waya manne a kunnensa yana magana yana danna laptop, alamar ana faɗa masa magana yana rubuta a jikin laptop ɗin. Kusan 20 minutes ya cire wayar daga kunnensa ya ajiye saman tebur ɗin, ya shiga duba takardu yana dube-dube. Can ya dafe kai ce, "Oh my God, na manta a ofis ɗin makaranta." Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Wayarsa ta ɗauki ringing, ya ɗauka yana magana. Ɗayar ma ta ɗauki ringing, ya ɗauka ya saka aljihun wandonsa ya fito. Sakataren sa ya miƙe yana cewa, "Yallaɓai, kana da baƙi har biyu fa." Kamal ya murza ƙofar ki ya tsinke wayar ya ce, "Ok, ka ce su da ƙarfe 5, yanzu ina da wani babban aiki, ba da lokaci gaskiya, na tafi na dawo yanzu." Ya faɗa yana ficewa yana takunsa mai cike da dattako haɗe da izza. Sai ɗingisa da ta zame masa kamar ado. Yana fitowa ma'aikatan kamfanin suka fara kwasar gaisuwa yana ɗaga musu hannu. Ya buɗe zabgegiyar motar sa fara ƙal ƙirar Benz 2020 ya shiga. Ya mata key ya fisge ta ya fice a guje. A natse yake direbin, wayarsa ce ta sake ɗaukar ruri ya ciro ta aljihu ya ga Amra ce. Picking ya kara a kunnen sa yana sakin murmushi ya ce, "My sweetheart, ya kike? Ina driving ne, zan shiga makaranta, ki bani 30 minutes, idan na nutsu zan kira ki, please. Kina mun magana da waccan muryar shagwaɓar taki, please my angel Amaryar Kamal." Ya faɗa yana bata kiss mai zafi ya ce, "Bye, sai na kira ki, wasu takardu zan ɗauko a office." Amra ta narkar da murya cikin sanyi da ta ce, "Angona, kaga kullum cikin gyara ake mini, yau fa saura 10 days, amma kamar yau ne bikin. Okay angona, kar na cika ka da surutu, a sauka lafiya, I love you, sai na ji ki, bye." Ta faɗa tana shirin tsinke kiran ya ce, "Sweetheart, kiss me mana, ke wallahi kamar mai jinnu, wata rana ki narke mini sani wani ne wani sani a wani ne kina abubuwa masu daɗi ko da ban saki ba, wata rana kuma kawai kina ƙauyenci, kuma ni na faɗa miki ina son rayuwa, ina son love sosai fa." Ya faɗa yana shagwaɓe mata. Amra ta ce, "My hubby na, wallahi ba fa ni ko me ta tuna kuma sai ta ce, ba na ƙi maka ba ne ba, wata rana kunya ka nake ji ba." Ta faɗa tana sakar masa kiss ɗin, ta tsinke kiran tana dariya. Kamal ya girgiza kai ce, "Sweetheart, zan cire miki kunyan nan wallahi, mu yi rayuwar mu." Ya faɗa yana mai da hankalinsa kan driving. Mubina wacce take tsaye gaban dressing mirror ɗaure da towel hand dryer a hannunta tana busar da jiƙaƙƙen gashinta. Ta bushe da dariya ta ce, "Kai anti Yasin, ina kwasar dariya, wannan sakaran mijin naki ya kasa gane ni ce nake masa ba sace fa. Ha ha ha, wallahi na ji kunya, wallahi an ji kunya, wallahi jaki ya kada shi." Ta faɗa tana dariya. Ta ajiye dryer ɗin ta shafa ma gashin ta mai ta kame shi da ribbon. Ta masa kamin gefe, ta zauna saman stool ɗin mirror ɗin ta shiga kwalliya tana waƙe-waƙenta. Amra ko da haushin abin da Mubina ta mata ya ishe ta, ta sauko daga saman gadon sai lokacin na ƙare mata kallo. Ta ƙara mulmulewa, jikinta ya kyau sai sheƙi take, sai ɗan ramar fuska ta sai fitarnnen ƙamshi ke tashi a jikinta. Kallo ɗaya zaka mata ka san ita ɗin amarya ce. Rigar jikinta ta tattare tana murmushin mugunta. Ta riƙe wayar ta gam ta iso dab da Mubina, ta ɗaga hannunta ta ɗarka ma Mubina duka a baya, sai da ta saki nishi ta zabura ta ce, "Kan uba, yau sai na ci gidanku wallahi tallahi." Ta faɗa tana miƙewa. Amra a guje ta nufi ƙofa ta gudu tana cewa, "Ban wa ce kina zagar man mijina? Ke idan na zagi wannan figaggen sayyar ɗin mai kamar ki zaki ji daɗi ne?" Ta faɗa tana buɗe ƙofar ta wuce a guje. Mubina ta ko biyo ta daga ita sai towel. Amra biyu take tsallaka steps ɗin tana ihu tana faman kiran, "Mamu za ta dake ni, wayyo Abla." Mamu da suke tare da Hajja Luba wacce shigowa take kenan babu jimawa ta miƙe tana tafa hannuwa ta ce, "Amra, asiri zaki tona mana kike tsallaka steps biyu?" Bayan ta Amra ta laɓe tana shekar gudu. Sai ga Mubina da towel. Mamu ta ce, "Baby, hauka zaki fara ko me?" Mubina ta ce, "Mamu, Allah sai na rama duka na. Duka na fa ban mata komai ba fa." Ta faɗa tana ƙoƙarin zuwa bayan mamu ɗin. Hajiya Luba ta ce, "Yi haƙuri baby. Wai ba makaranta za ku ba? Basma yanzu direba ya kai ta, maza je ki shirya, idan kin dawo kin rama." Ta faɗa tana kama Mubina ta da suka bar gurin tana gunguni. Sai ga Abla ta fito ta ce, "Me yake faruwa ne? An ci zalunta ko?" Mama ta ce, "Amra ce mommy." Amra ta ce, "Yo ai mijina ta zaga. Ke da baki da aiki sai ɗore mata gindi, sai ka ce mu ba jikokinki ba ne ba." Mama ta buga mata.
Ta buge mata baki ta ce, "Zan barki da bebin raguwar banza kawai. Kanwar kike gudu, wannan fegaggiya yarinya me za ta miki?" Abla ta ce, "An zagi mijin naki, ya ci gidansu, ka ji mara kunya, kuma wallahi sai ta rama bugunta." To sai ba ke ko me abun gori kuma haka haka Allah ya yi ta. Me da kiba din Allah na tuba, ta faɗa tana tokar sannan ta zauna ta ɗauki remote ta kamo tashar Al Jazeera. Mama ba ta yi magana ba, ta koma ta zauna. Luba sai da ta raka Mubina sama ta dawo ta zauna tana gaishe da Abla. Abla ta ce, "Da kin bata ta rama. Ai haka kawai me ka gani, me aka gani na bugu a jikinta haka da za a ringa dukanta?" Haka ranar sai ba ta buge ta, idan ba kwa son ta wallahi zan tarkata kayanta mu koma Algeria wajen dangi. Mama ta ce, "Mami, ai haƙuri, ba ma sake ba." Abla ta bushe dariya ta ce, "Ikon Allah." Mama ta buge ta babu shiri ta bar gun ta nemi gun buya. Har Mubina ta shirya dai ta fito ta bar gidan. Ta nemi gun buya har Mubina ta shirya ta fito ta bar gidan. To Mubina shirya ta cikin wando jeans fari irin mai baki mai bin jiki ɗin nan. Ya bi lafiyar kyakkyawar fatar ta. Ya bi yan ƙananan cinyoyinta ya fito mata da yan matasan mazaunanta. Hips ɗinta ya fito sosai. Wanda ya mata kyawu matuƙa kamar ya tsana. Sai rigar irin mai ɗan tsayi ce kaɗan. Bata ƙarasa gwiwa ba. Tana da yankakken hannu. Pink ce gaban rigar, igiyoyi ne farare masu adon duwatsu a jikinsu baƙaƙe. Su ne ta bi ta ɗaɗɗaure su yanda ta gani a pictures ɗin a ledar rigar, don yau ne za ta fara sakawa. Yadda Mubina ta ɗaure ɗin ya yi mata masifar kyawu. Rigar ma ya fito da asalin kyawun Mubina, ta yi ɗas kamar kasace ta gudu. Haɗaɗɗen takalminta a basket fari ta saka, ta saka siririyar sarƙa na gold da ɗan kunnen farare masu kyawu, sai abin hannu ta manna zoben su a zarazaran yatsunta. Ta fesa wani shu'umin turare mai shegen daɗin tsiya. Ta sako jelar gashin ta gaba, ta ɗauki ƙaramar jaka fara, ta ɗauki phone ɗinta za ta saka a jaka, sai ga kiran Basma ya shigo. Ta ɗaga da sauri ta ce, "Ki haƙuri, ga nan zuwa, har zai kawo ni. Ki fito ƙofa ma ina zuwa, sai mu waske tun ɗazun Lawisa take kira na. Taro yayi taro, za mu tashi yau fa. Don idan na amshi shayi yasin sai na bata hayaƙi." Tana faɗa haka ta tsinke kiran tana dariya, ta saka wayar a jaka ta fice cikin takunta mai cike da nutsuwa. Ko ina jikinta motsawa yake kamar tarwaɗa, abin gwanin burgewa. Ga ta dai ba wani jiki ba, amma akwai kyan dare. Tun daga nesa mama take kallon ta ce, "Me zan gani wai baby? Haka zaki fita ba zaki saka kaya na Hausa ba? Makarantar zaki haka?" Abla ta ce, "Ai na ga ita ba Hausa bace, kuma ai makaranta za ta, ba wani ƙiba ce da ita ba, bare ki ce surata ta fito sosai." Ta faɗa tana kallon Mubina wacce ta zumburo baki gaba tana bubbuga kafa. Abla ta ce, "Ki kula da kanki, maza je ki, Haladu na jiran ki. Kin makarama." Mubina ta murmushi ta ce, "Yauwa Abla nan. Wai yaya Kabir bai zo ba ne ba?" Mama ta kauda kanta tana ma Luba magana. Luba ta ce, "Ai fa ƙawarta ta ma wando ta saka. Allah dai ya tsare mana yaran mu. Ai bakin su cikin makaranta ne." Mama ta ce, "Wallahi hakan dai bai yi ba. Bana son saka wandon nan." Mubina ta ƙaraso ta faɗo jikin mamu ta shagwabe ta ce, "Mamu, ai bakin makaranta ne fa kawai, ki ban addu'a kin ji?" Ta faɗa tana manna mamu kiss a kumatu, ta sake ta ta rungume Luba ta manna mata kiss. Ta riƙe ta ta miƙe ta je ta rungume Abla ta mata kiss, ta fice da ɗan gudunta tana dariya ta ce, "Sai na dawo." Abla da Luba suka ce, "A dawo lafiya." Mamu ta ce, "Amin." Tana fitowa Haladu ya buɗe mata mota ta shiga, suka kama hanyar makaranta. Kamal yana zuwa ya shiga ofis ɗinsa, ya jima yana neman takardar kafin ya samu. A shi wai ƙasan tebul ɗin suka faɗa. Tsaki ya shiga toilet da ya wanke fuskar shi fito, ya ɗauki takardunsa ya nufi ƙofar tafiya yana kallon tsadaddan agogon hannunsa. Ya ga 3:40. Tsaki ya buɗe ƙofa ya fito, murza ya zare ya fara taka matattakalar benen a natse. Karab idanunsa ya sauka akan Mubina da take fitowa daga mota. Waya manne kunnen tana sakin ƙayataccen murmushi. Dimple ɗinta na loɓawa, siririyar wushirarta ta bayyana. Idanu ya zaro ganinta da wannan rigar farin yadda halittarta ta bayyana. Boobs ɗinta kamar su fasa ƙirjinta su fito. Ga hips ɗinta sun fito, idanu ya zuba mata ganin Haladu ya juya ya ga ta nufi Basma da gudu, jikinta na ɗan motsa barin boobs ɗinta ma. Juna suka rungume suna dariya, sai ya ga iya ta nufo gunsu tana murmushi. Kamal wayarsa ya ciro aljihunsa ya yi dialing ɗin number Amra. Bugu ɗaya ta ɗaga, cikin ɗaga murya ya fara magana. "Sweetheart, wai me yasa Umfa ya sa ma yarinya na idanu take son lalacewa ne? Kin ko ga yadda ta fito yanzu?" Ya faɗa da ɗan ƙarfi. Amra sai ta zabura ta ce, "Wallahi ban ganta ba, ina ɓangaren Laure mai aiki, dukan ta ne na gudu. Amma na ga su mamu ai suna ƙofar falo ma. To ko ba su gaftar ta ba ne ba? Dole mai hubi ka koro ta ta canza kaya. Ko fa ni fa ina zargin fa gun Fatima ne za su je. Dan na kama tana waya cewa yau da yamma ba su da lecture." Ta magana da ta ji ni amma sai ta canza magana. Kammala ya fesa da zafin iska waje ce, "Ina zuwa sweetheart, zan kira ki." Ya faɗa yana tsinke kira. Ya ƙara sakowa ƙasa ya nufi gun su Mubina. Mubina ta ce, "Basma, kin san wani abu? Yau so nake mu ƙure Kausar. Anya ba da motar aro ba ke kata makaranta ma ko ta makwabcinsu ko saurayi. Shegiya mai zubin samuda, a yau sai mun ƙure ta. Mu ce za mu gidansu domin ƙara zumunci. Kin ga daga nan ba san gaskiya. Aishe mu da ƙaryar banza, shegiya mai zubin inyamurai." Basma ta bushe dariya ta ce, "Wallahi babu ruwa nan. Wannan idan ta kama mu ko wallahi har zawo mata samu."
Iya mace ta iso wajen sa ce, "Wow baby Mubina, wallahi kin haɗu fa. Basma ma kin kyawu sosai." Basma ta ce, "Thanks, Aunty Iyamu." Mubina ta haɗe face ta ce, "Sa Aunty Iyamu, gulman me aka kwaso ne? Naga ba wani harkar juna muke ba ai ko?" Iyamu ta ce, "Kai baby, ke fa matsala ta da ke kinan masifa, kuma kuna zuwa fatin Lawisa ne?" Mubina ta ce, "Yauwa, ni na san da walakin goro a miya." "To eh, muna zuwa, sai aka yi me?" Faɗa tana kama hannun Basma suka kama hanyar fita. Iyamu ta ce, "Je ni ma can zani, shi sai na ki shiga lecture. Liza har ta tafi ma." Mubina ta murguɗa baki ta buɗe baki za ta yi magana kenan suna dabdabta daga gate ɗin makaranta ta ji an fusgo ta da ƙarfin gaske. Sai tagal tagal za ta faɗi, saurin taro ta faɗo cikinsa. Ya ɗauke ta da gigitaccen mari guda biyu wanda duhu ya baibai mata ido, ta rasa jinta da ganinta. Nan take wani gigitaccen ihu Mubina ta saki, ba ta ganin komai sai baki cikin idanunta. Basma da Iyamu suka ja baya da sauri suna neman hanyar guduwa. Damƙar wuyan Kamal yana huci cikin ɗaga murya ya ce, "Ashe haka kika iskance kike yawo a haka matsayin ki na ɗiyan musulma kuma gidan mutunci? Kowane jaki na kallon ki, kina talla kanki saboda ke sangartacciya ce, tabara ta miki yawa, yanzu zan koya miki hankali." Ya faɗa yana damƙar gashin kanta ya ja ta ya nufi motarsa da ita. Tana kwarara uban ihu tana turjewa tana kiran Umfa. Ɗaiɗaikun ɗaliban makaranta da suke shawagi suka zuba musu idanu cike da mamaki suna tambayar kansu. Sanin Kamal bai fiye shiga harkar mutane ba. Maybe ita ba ko dan tana ɗalibarsa ce ta yi wannan shiga yake hukunta ta. Mubina ta ce, "Wayyo Umfa, na makance bana ganin komai, wai me na tsare maka ne a rayuwa? Ina ruwanka da ni ne? Me na maka yanzu ka kama ka makanta ni? Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Da duk da muke duk wasa ne, yanzu zan ɗauki fansa ta kirki. Daman na raga maka ne darajar anti, amma yanzu babu yafiya tsakanin mu, sai na rama." Ƙara damƙe wuyanta ya sake ɗaukar ta da mari wanda ta kasa ko da iya ihun, sai wani guntun fitsari da ta ji yana shirin zubo mata. Sai lokacin ta fasa wani gigitaccen ihu ta tafi luhu ya taro ta jikinsa, ta faɗa saman ƙirjinsa, ta sauke ajiyar zuciya ta da ƙarfin gaske, kawai sai numfashinta ya tsaya cak. Ta langaɓe a jikinsa ba ta ko motsi. Kamal baki ya taɓe ya ɗauke ta cak kamar bebi ya nufi mota. Ai Basma ta fashe da kuka ta riƙe Iyamu. Iyamu bakinta na ruwa ta ce, "Ki rufa mana asiri kar ya dawo wajen mu, mu gudu kawai." Ta faɗa tana runtuma a guje. Kamal duk abin da Iyamu ta faɗa karab a kunnensa. Dan Iyamu akwai ƙatuwar murya kamar ƙato. Ya buɗe motar seat ɗin gaba ya kwantar da kujerar, ya kwantar da Mubina wacce take a sume. Ya waigo ya buga musu wata uwar tsawa. "Kai, ku zo nan yanzu ko jikinku ya faɗa muku." Da sarfa suka ƙaraso suka zube a gabansa. Iyamu ranta in yayi dubu ya ɓaci. Yadda take ji da kanta ya wani tozarta su haka. Kamal ya ce, "Ashe Basma Ismail haka kike, ke ma kin lalace? Ashe ba abin da iyayenki suka turo ki kike yi ba kenan? Yanzu gidan uban waye za ku a haka? Kuka ma iyayenku ƙarya kuna lecture ko kuka yi shigar yan iska ko? Kishin kan kuma ba ku yi a matsayin ku na ɗiyan musulmi." Ya faɗa yana hararar Iyamu ya nuna ta da hannu ya ce, "Ke ko ƙatuwar banza, yanzu wannan yaran sa'o'inki ne? Ko kunya ba kya ji? Uwa da ke kin sako wando babu kyan fasali. Kin zo zuwa yawo ko ina ne za ku?" Ya faɗa yana ƙura ma tsamammun idanunsa, yana ƙura mata tsamammun idanunsa masu shegen haske da wani irin abu a cikin su. Iyamu duk tana tsorace hakan bai hana ta, duk da tana tsorace hakan bai hana ta ganin tsantsar baiwar kyawun da Allah ya maka Kamal ba. Ga kwarjini, kayan jikinsa suka tafi da imaninta, yanda ƙaurinsa yake waje mai cike da gashi. Kayan sun masa kyawu matuƙa. Marin da Kamal ya zabga mata ne da ita hayyacinta. Basma kuwa ta sake ruɗewa jikinta sai ɓari yake. Iyamu ta ji zafin marin matuƙa. A ɗan tsorace ta ce, "Sa haka ya haƙuri, Lawisa ce take fati shine ta gayyace mu." Ta faɗa tana sadda kai. Kamal ya ce, "Ba za ku ba, tashi maza ki ba mutane waje, maza ki wuce gidan da kuke zaune. Inda iyayenki suka ajiye ki, ki kama kanki abin da ya kawo ki. Kuma ki yarda a cikin makarantar nan da sake kama ki da irin wannan shigar. Get out," ya faɗa yana buɗe mota. A guje Iyamu ta bar wajen, aikuwa tsirarin ɗalibai na mata dariya ƙasa ƙasa suna mamakin duk ƙaryar tata ma ashe matsoraciya ce. Kamar ya shiga mota ya zauna ya waigo ya ce da Basma, "Marasa kunya, maza wuce ki shiga mota da maida ki gida, da shiga har gidan kuma na faɗi iskancin da kuke a makaranta. Ba karatu kuke ba, yawon fati kuke." Ta faɗa yana murza jikin motar. Basma ta fashe da kuka ta ce, "Sa ka rufa ma asiri. Abba yanka ni zai kuma wallahi ba ma zuwa yau ma Mubina ce ta matsa ma, amma insha Allah ba zan sake ba na to." Faɗa tana miƙewa ta shiga set ɗin baya ta zauna. Kamal ya fizgi mota na fi gate a guje tun bai iso ba mai gadi ya buɗe masa gate. Ya sulala motar waje. Iya muko ta shiga gidan da suke zaune, faɗa saman katifa ta kece da kuka tana buga kanta a bango. Ta ce, "Sa baka dubi irin san da kanka da nake ba da Allah ya ɗora min ba. Ka ci zarafi na a filin makaranta, ka tozarta ni saboda kanwar matar da zaka aura, ka ce ni ce na koya mata iskanci. To wallahi yanda ka sa ni kuka sai na saka ka, sai na rama ta inda baka yi zato ba, sai na tozarta ka wallahi, sai ka ji kunya da ta fitawa. Baka san iyamun ba ne ba." Ta faɗa tana shekar kuka. Ta kira lambar Liza sai da ta kusa yankewa ta ɗauka, gurin cike yake da hayaniya. Ta ce, "Iyamu, wai ya haka ne? Guri ya cika taro ya kai taro fa."
Iya ta fashe da kuka ta ce, "Liza, sakan giba ya tozarta ni a cikin ɗalibai, ya wanka min mari, ya kira da iska. Ana yi min dariya saboda wannan yarinyar, wallahi sai na saka shi kuka da idanunsa." Liza ta ce, "Jar uban can, wai kina nufin a nan gaban kowa da kowa? Tabɗi jam, ai ko sai mun ɗauki fansa. Ki share kawai ki fito, zaki ji daɗi a wajen." Iya ta ce, "No, komai baya min daɗi, ba zan iya farin ciki ba, ko na zo ma kawai na haƙura. Idan kun gama ki zo kawai mai shirin ramuwa ta ruwan sanyi. Ni an min dariya ko shi ihu zan sanya a masa wallahi." Ta faɗa tana tsinke kiran ta miƙe ta shige toilet. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.